Na zama shugaban ɗalibai a shekara ina shekara 19, ban ƙarasa shekara 20 ba. To nan ƙalubale ne da ake ganin idan an bani shugabancin makaranta ɗalibai 14,000, ba zan iya delivering wannan assignment da aka bani ba. Amma kuma da sa Ubangiji da Allah ya ba mu dama muka zo muka delivering wannan abin. Akwai shiga da ake daga gate ɗin makaranta zuwa ciki a ƙasa da muka kalla, muka yi alliance da 'yan adaidaita, suka zo suka tsaya a wannan bakin gate ɗin, suke ɗiban ɗalibai, suke shiga da su, su fito da su. Wannan karan in Allah ya yarda, insha Allah, wakilcin ɗalibai zai kawo wa ɗalibai wani abu. Ni abin da na fi sticking a kai shine akan issue ɗin increment na kuɗin makaranta. Bayan wannan kuma da issue ɗin kuma ɗaliban da ba sa iya biyan kuɗin makaranta, da kuma entrepreneurship. Za ga ɗaliban mu, mutum za ga ya zo ya gama digiri amma bai san ma inda ma zai tafi ba. Za a zo za a yi wasu abubuwa wanda za ku yi mutane sana'a, kuma in an gama kuma za kuma empowering ɗinsu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Imam Inuwa, mataimakin shugaban ɗalibai na Najeriya baki ɗaya. An haife ni a ƙaramar hukumar Gwale, mazaɓar Ɗiso. Na fara primary school ɗina a Kano State Polytechnic Staff School. Da na gama na tafi GTC Kano, technical kenan, na yi junior secondary school ɗina a nan. Proceeding na tafi Governors College Kano, na yi senior secondary school ɗina. Bayan na gama da wannan na shiga jami'ar Yusuf Maitama Sule, na karanta BSc Physics, kuma na kammala wannan digiri nawa da second class upper.
Yaushe aka shiga gwagwarmayar ɗalibai?
Na shiga gwagwarmayar ɗalibai a shekara ta 2019, lokacin na tsaya takarar mataimakin shugaban ɗalibai a wannan makaranta mai albarka. Allah ya yi dai kuma ban yi takarar ba. Wani ɗan obstacle ya zo a gida, aka ce in fasa. A shekarar ta 2020 sai na declare kaina wanda nake so ne takarar shugaban ɗalibai na wannan makaranta mai albarka. Da support na 'yan uwa da abokan arziki har Allah ya kai ni na zama shugaban ɗalibai na wannan makaranta mai albarka a shekara ta 2020. Bayan mun zama kuma Allah ya ba mu dama a shekarar 2022 na zama shugaban ɗalibai na Kano baki baki ɗaya.
Wane ƙalubale aka fuskanta kafin a kai wannan matsayi?
Wanda aka fuskanta shine ni yaro ne, shine babban ƙalubalen da aka fuskanta. Ana ganin yaro ba zai iya jagorantar makaranta ba, yaro ba zai iya delivering abin da ake so a yi ba. Na zama shugaban ɗalibai a shekara ina shekara 19, ban ƙarasa shekara 20 ba. Wannan ƙalubale ne da ake ganin idan an bani shugabancin makaranta ɗalibai 14,000, ba zan iya delivering wannan assignment da aka bani ba. Amma kuma da sa Ubangiji da Allah ya ba mu dama muka zo muka delivering wannan abin. Bayan mun shigo mun shiga abin state kuma akwai ƙalubale da muke gani ana rigima, ana ganin ɗan ƙarami ne naka tuwon a gaba, ni ba zan iya zuwa in je in yi rigima ba. Ƙungiyar ɗalibai an san ana rigima, saboda akwai wanda suke ganin in kai yaro ne kai sai a ce za a dake ka, ba za ka iya delivering wannan abin da ake so a delivering ba. To amma alhamdulillah, da addu'o'in da muke yi da kuma yanayin yadda ake ganin muke iya delivering abin da aka ɗora mu a kai, har muka samu nasara muka achieving abubuwan da muke so mu achieving.
Wane alfanu wannan shugabancin naka ya kawo lokacin da kake kai?
A gaskiya dai zan iya cewa wanda na samu a makaranta, na samo da ci gaba in terms of social abubuwa. Da a jami'a mu za ga mutum baya iya shiga da earpiece, a ce mutum ya shiga mota da earpiece. Amma zama na shiga wani ɗalibai, na yi ƙoƙari na ga wannan abin, aƙalla jami'a ce, bai kamata a ce wai mutum yana jami'a wai yana shiga da earpiece ba. Bayan wannan da akwai irin wasu abubuwa da strategic abubuwa wanda muka kawo makaranta ci gaba, kamar issue ɗin za ga idan ɗalibi aka ba shi ya je CRF, sai ya dawo ya bi kowane department department ya je an sa masa hannu. Amma bayan na zama shugaban ɗalibai na ce wannan abin wahala ce. A irin wannan za ake samun mutum sai a raba semester ma bai gama signing ba. Mun baka signing ba, ba ka yi attending wannan course ɗin ba. Akwai irin issue ɗin verification, idan mutum ya biya kuɗin makaranta sai a ce sai ya je ya hau layi an yi verification. Ba na manta lokacin da na shiga jami'ar Yusuf Maitama Sule, ina level 1 kenan, sai da aka yi wajen sati 4 sannan na fara attending class saboda irin wannan abubuwan da suka faru. Tun ina level 1 na ce idan Allah ya bani dama na shugaba a wannan makaranta, za mu kawo ƙarshen wannan abu. Kuma da Allah ya ba mu dama muka zo muka samu wannan damar, mun zo mun daƙile issue ɗin wannan abin. Akwai shiga da ake daga gate ɗin makaranta zuwa ciki a ƙasa. Da Allah ya ba mu dama muka zo shugabanci a wannan makaranta, mun yi kalli wasu ways da muka kalla, muka yi alliance da 'yan adaidaita, suka zo suka tsaya a wannan bakin gate ɗin, suke ɗiban ɗalibai, suke shiga da su, su fito da su. Sannan da akwai wani lokaci da aka yi yajin aikin adaidaita, ana tsakiyar jaraba, wani abin za ga ya ɗan kewaya kuma ana kallon wannan abin wani abu ne wanda ba a taɓa tunanin ma shugabancin ɗalibai za su iya irin wannan ba da wannan gudunmawar ba. Aka ce ana yajin aikin adaidaita kuma ɗaliban mu za su jaraba. Makarantar mu bata kalli wannan abun ba. Mun yi ƙoƙari akan lallai lallai a zo a tsaya a kai, kada a zo a jaraba. Da Allah ya ba mu dama muka yi ƙoƙari muka ɗebo motocin mu na wanda na SUG kenan da motocin makaranta, muka fueling ɗinsu.
Muka ajiye su a strategic gurare, wanda su daga Fashekara muka ajiye musu ƙwaya ɗaya, wanda su daga Rijiyar Lemo muka ajiye musu ƙwaya ɗaya, wanda su daga cikin gari muka ajiye musu ƙwaya ɗaya. Duk dai guraren da muka san da akwai ɗaliban mu da su tuwa.
Duk wani loko da saƙo na jihar Kano kenan.
wani loko saƙo Strategic gurare, motocin mu na ƙwaya takwas ne, duk inda ka sani muka je muka ajiye motocin mu. To wani abin ya yi promoting makarantar ma, kuma ya yi promoting ita kanta ƙungiyar ɗaliban. Sannan kuma gaskiya bayan na shugaban ɗalibai, ita ƙungiyar da SRC ce, Student Representative Council. Bayan na zo na mai da Student Union Government. Union Government shine mutum yake da full power, yake da full autonomy, da abin da yake so zai yi a matsayinsa na shugaba, wanda zaka iya zuwa ka je ka ce kai baka yarda ba da abin da makarantar da take ciki ba. Kuma da Allah ya bani dama, na yi ƙoƙari na biya ɗalibai kuɗin makaranta. Wannan shine abin da yake ma major abu. Na wannan gidan rediyo mun zo mai albarka, wanda muka haɗu da mai magana da yawun AA Zaura, shi ma aka samu dama, shi ma ya biya wasu segment na student, aka sani a gidan rediyo ne godiya na kadama. Akwai wanda muka reaching out 'yan kasuwa irin su Barau Mai Wake a can kasuwar suke ta Dawanau, da wasu dai iyayen mu da muke da mu'amala su. Mu kanmu mun yi dan foundation mai 2,000, mai 3,000, muka haɗa muka zo muka biya ɗalibai 100 kuɗin makaranta. To wannan wani abu ne da wadatuwar ka irinsa. Sannan na yi ƙoƙari na a shugabancin ɗalibai ya shiga cikin senate ɗin makaranta, kamar disciplinary committee kenan. Ɗalibi yanzu ni kamar ni na shiga na wakiltar ɗalibai a cikin senate ɗin makaranta.
Zai iya wakiltar ɗalibai a cikin wannan ɗin ɗalibai malamai.
Kuma alhamdulillah ina ciki, za a zo a koyi ɗalibai wani 300 da wani abin. Mun tsaya mun yi sticking, mun ce ba za a kore su ba. Muna samu goyon bayan malamanmu wanda suke wakilan ASUU, wakilan wasu ƙungiyoyin da suke makaranta, sun tsaya a bayana, ba a kori wannan ɗaliban ba. Har na gama, har na fara shugabanci, har na gama, ɗalibi ko ɗaya ba a kore shi daga makaranta. To ina ganin wannan shine babban nasarar da na samu.
To, zuwa yanzu ana wani mataki?
A yanzu ana matakin mataimakin shugaban ɗalibai na ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa baki ɗaya wanda ta comprising ɗaliban kudu, ɗaliban arewa, ɗaliban kowane lungu na Najeriya. Idan kowace ƙungiya ce banda ma SUG ma, inda ƙungiya ce ta alaƙanta ta ɗalibai, na ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka.
Na zuwa yanzu wani alfanu mutanen Arewa za ka sa musu rai da samu na zaman ka mataimakin shugaban ɗalibai na ƙasa baki ɗaya?
Babban abin da za su samu a 'yan arewa su sani, wannan karan an tura wakili, wakilin da ba zai je ya dawo ba babu wani result mai kyau. Kamar yadda muka sani, a duk shekara muna tura wasu, amma mu wanda muke tura za ga ba mu samun wani result mai kyau. Wannan karan in Allah ya yarda, insha Allah, wakilcin ɗalibai zai kawo wa ɗalibai wani abu. Ni abin da na fi sticking a kai shine akan issue ɗin increment na kuɗin makaranta. Bayan wannan kuma da issue ɗin kuma ɗaliban da ba sa iya biyan kuɗin makaranta, da kuma entrepreneurship. Za ga ɗaliban mu, mutum za ga ya zo ya gama digiri amma bai san ma inda ma zai tafi ba. Za ga mutum ya gama duk abin da ya gama, za ga mutum bai san inda ya tafi ba. To insha Allah a wannan shugabancin nawa za mu zo za a yi ƙoƙari, za a zo za a yi wasu abubuwa wanda za ku yi mutane sana'a, kuma in an gama kuma za kuma empowering ɗinsu. Wannan shi ma ya ɗaya daga cikin abubuwan da muke so mu yi achieving gaba ɗaya, mu kawo arewa wannan ci ci gaba.
Wane hanyoyi ka bi wajen tsayawa wannan takara ko wajen zama mataimakin shugaban ƙasa?
Da farko gaskiya da na zama shugaban ɗalibai na riƙe mutane na, shine hanya ta farko na fara yi. Na riƙe mutane na, sun tabbatar da idan sun zo in suka tura ni zan iya musu wani abu. Sannan bayan na zama shugaban ɗalibai na shugaban ɗalibai na jihar Kano, su ma na riƙe su. Ni takara ta shugaban ɗalibai na jihar Kano su suka yi initiating takarar ma. Ina gida ina bacci aka kira ni a gida, shugaban ɗalibai na Kano sun yi ganging up akan lallai lallai sai wani ɗan cikin su ya fito ya takara. Ana ganin in ka duba za ga a tarihin ƙungiyar za ga ba taɓa samun ɗan shekara ɗan ƙasa da ƴan shekaru na wanda ya samu wannan nasara ba. Amma ni abin da ya faru, shugaban ɗalibai na Kano sun zo sun tsaya akan ƙuri'un Kano ba su yi rawa ba. Duk wani shugaba a jihar Kano ya ce ni yake so, yaro ake so a tura wanda zai je ya yi delivering wannan abin.
Ya wakilce su.
To wannan abin ne ya bani dama duk inda na je campaign zan ce musu to ni bani da kuɗi, yaro ne ni, amma idan kuka kalla ni hope ne a gare ku. So delegate ɗin yara ne sa'anina. Duk inda zan ga musu ni ne hope ɗin young, ni ne kamar misali hope ɗin young generation. Da shi gaskiya na samu na
Cewa matasa su ma za a dama da.
at least na matasa su ma zan ga dama su. Duk inda zan ga musu idan kuka zaɓe ni, wannan shi ke yake nuna kai ma next time ma zaka iya yin takara. Amma idan aka samu irin yara ba sa shiga irin wannan abin, to kullum wannan shugabannin wanda muke gani wasu manya ne suke abin nan, su ne za su zo su ci gaba da yin wannan abin.
To, a ƙarshe wata shawara za ka ba wa ɗalibai?
Shawarar da zan ba su ɗalibai, idan an je makaranta su dinga yin karatu. Kamar yadda muka sani muna shugabancin ɗalibai, mun ga ɗalibai za su zo makaranta su yin karatu, wasu ma kuma ba sa zuwa. Za a turo su a gida akan su yi karatu, ba za su yi ba. Shawarar da zan ba su, tsaya su yi karatu, su san iyayensu da suke biya musu kuɗin makaranta san su suke yi. Sai nan ka gama karatun za ka gane san ka ake so kai karatu, ba wani abu ba. Ina kira da ɗalibai su mai da hankali, tsaya akan abin da yake musu primary assignment, su yi karatu, su koma da iyayensu result mai kyau.